Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina mana gaisuwa gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yau ma kamar kullum muna nan a cikin wannan shirin namu ne da muka sanya wa suna Sunna Tafarkin Tsira. Shirin da muke gabatar da shi a cikin abin da ya shafi zikirori da suka tabbata bisa karantawar Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Idan yan uwa masu kallo da saurare ba su manta ba, a jiya mun yi bayani akan addu'ar da ake yi ta neman zaɓi, du'a'ul istikhara, wanda a yau insha Allah subhanahu wa ta'ala kamar da muka alƙawaranta za mu yi bayani akan zikirin da ya tabbata ko addu'a da ta tabbata bisa karantawar Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake yi wa mamaci. To da haka sai muka zaɓi yau mu yi bayani akan yadda ake sallar gawa. Jama'a, sallar gawa idan mutum ya mutu wajibi ne, farilla ce, amma farda kifaya, faralin da wani kan ɗauke wani, banban da ainihin sauran farillai kamar irin su abin da ya shafi salloli na kamsu salawat. Ma'ana da za a yi rasuwa a nan anguwar ko a can anguwar, waɗansu mu je sallaci gawa, to sun ɗauke mana. Da haka malamai suka ce mustahabbi ce. To kasantuwar cewar mustahabi ce ba dalili ba ne daga cikin dalilan da zai sa kuma a yi rasuwa ka ki zuwa a sallaci gawa da kai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana romo da garaɓasar da ke cikin ainihin sallar gawa. Annabi tsira da abinci su ƙara tabbata a gare shi ya ce duk wanda aka yi rasuwa ya je aka raka gawa da shi, inji manzon, ya je aka sallaci gawa da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ba shi ladan da ya kai girman dutsen Uhudu. Bayan an yi sallah, idan ya tafi aka raka gawa da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ƙara masa lada da ya kai girman dutsen Uhudu. Ma'ana wanda ya je aka yi sallah da shi kuma ya raka gawa, Allah zai ba shi lada irin ladan da ya kai girman dutsen Uhudu guda biyu. Wanda aka yi ɗaya da shi ba ɗaya ba zai samu kaso ɗaya, kaga ashe akwai romo. Sannan ban manta ba, daga cikin haƙƙoƙin musulmi akan musulmi akwai idan ya mutu a raka gawarka da shi. Saboda haka ƴan uwa, akwai falaloli masu yawa. Kada a ji an ce mustahabbi ne wani kawai ya shantake a yi rasuwa ba zai je ainihin sallaci gawa da shi ba, ba zai je a kai ainihin gawa da shi ba. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya mutu aka samu mutane guda 40 wanda ba sa shirka suka ainihin halarci sallar gawarsa, Allah maɗaukakin sarki zai ba da fansarsa, ma'ana zai cece shi, zai ba da ceton shi. So yan uwa, akan samu mutane sama da guda 1000 ko 100 su halarci ainihin sallar gawa, su kuma ba a dace aka samu waɗanda suka je suna da wannan tauhidin kuma wanda ba su shirka ba. Sannan ita sallah ta gawa addu'a ce jama'a, kuma akan yi kabarbari ne guda huɗu. Kabara ta farko me ake karantawa? Kabara ta biyu me ake karantawa? Kabara ta uku me ake karantawa? Kabara ta huɗu me ake karantawa? Wannan shine abin da za mu karantar da mu a yau insha Allah. Jama'a, duk lokacin da aka kabbara ta farko bayan an tasa gawa a gaban liman yayi kabbara, to za a yi kabbara ta farko, shine kabbara harama, a ɗaga hannu a ce Allahu akbar. Idan aka yi wannan kabbara din, to ita kabbara haraman wajibi ce, sauran kabarbarin ne kuma suke mustahabi a ɗaga hannu. Idan limami ya kabbara, abin da ake karanta a kabbara farko shine ana yin yabo da godiya ga Allah madaukakin sarki, ma'ana akan karanta suratul Fatiha. Mutum zai yi a'uziya, yayi basmala, sai ya karanta Fatiha daga farkonta zuwa ƙarshen ta. A kabara ta biyu za a karanta salati ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine salatul Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Akwai ruwayoyi da yawa da suka inganta kusan guda biyar akan wannan salati na Ibrahimiyya. To ko da ba wannan ruwaya da na kawo kai ba, in dai ruwayar daga cikin ruwayoyin da suka inganta ne kai salatin da shi, ko shakka babu ya inganta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kabara ta bi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wannan salatin da na kawo. Kabara ta uku kuma ana yin addu'a ne ga mamaci, ma'ana mamacin da ya kwanta ya rasu, lokacin da aka yi kabbara ta uku to addu'a ake ga mamaci. Jama'a, wannan wace addu'a ce ake yin ta ga mamaci? Ita ce Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'fu anhu wa afihi wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghasilhu bil ma'i was salj wal bard. Allahumma naqqihi min qataya kama naqqaita thawba al abyad min ad-danas. Allah wa abdil daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjatihi wa adkhilhu aljannata wa idhu min adhabil qabr wa adhabin nar. Wannan ita ce addu'ar da ake karantawa a kabara ta uku. Kuma ko shakka babu addu'a ce mai cike da romo, wanda ɗaya daga cikin almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji wani ya rasu a cikin sahabban annabi, annabi yana masa wannan addu'a, sai da na ji damani ne na kwanta na mutu annabi yake min wannan addu'a. Wannan addu'a tana da romo. Da haka jama'a, idan mutum ya rasu a kabara ta uku ita ake karantawa. Bari da mana bayanin ta a takeice. Allahumma ghafir lahu, ya Allah ka masa gafara, warhamhu, ya Allah ka yi masa rahama, wa afa anhu, ya Allah ka masa afuwa, wa afihi, ya Allah ka masa rangwame. Jama'a ko mun gane? Wa akarun nuzulahu, ya Allah ka karrama masaukin shi, ma'ana me wannan kabarin kenan. Wasi'mu da khalahu, ya Allah ka buɗe da mashigar shi, ma'ana ka faɗaɗa wannan kabari nashi kenan. Wa ghasilhu bil ma'i was salji wal bard, Allah ka wanke shi da ruwa da kankara da kuma ruwa. Wa naqihi min qadaya, Allah ka tsarkake shi daga miyagun laifukan da ya aikata, kama nan kaita thawbal abyad min ad-danas, kamar yadda kake tsarkake farin tufafi daga datti. Misali farin tufafi idan yayi datti, idan aka sa kilin da haifo ko wani makamancin haka aka wanke zai dawo fari kal. Ma'ana Allah ka wanke sa daga zunubansa ya dawo bai da zunubi ko ɗaya, kamar yadda ake wanke farin tufafi bayan yayi datti. Wa abdilhu daran khairan min darihi, ya Ubangiji ka canza masa gida sama da gidansa na duniya. Wa ahlan khairan min ahlihi, Allah ka canza masa iyalai sama da iyalansa na duniya. Wa zawjan khairan min zawjatihi, ya Allah ka canza masa matar da tafi matarsa ta duniya. Wa adkhilhu aljannata, ya Ubangiji ka sashi a cikin aljanna. Wa idhu min azabil qabr, kuma ka tseratar da shi daga azabar kabari. Wa azabin nar, kuma Ubangiji ka tseratar da shi daga azabar wuta. Jama'a kaga wannan addu'a ce mai romo daga rabasa sosai. Ko shakka babu ba wani abu da mamaci yake da buƙata sama da waɗannan in Allah ya amsa. Ma'ana a ce Allah ya gafarta masa, Allah ya masa afuwa, Allah ya sanya sa a cikin rahamarsa, Allah ya kankare shi daga zunubansa, Allah ya ainihin canza masa gida da ya bi gidansa na duniya, Allah ya buɗe da kabarinsa, Allah ya ainihin inganta, ya ainihin karrama mashigarsa, ma'ana kabarinsa. To ba wata addu'a da wani mamaci yake da buƙata sama ta wuce wannan. Duk kuma wanda kai masa wannan addu'ar Allah ya amsa, to ko shakka babu ya ainihin more. To na za ku ji damirin namiji muka amfani da shi, muka ce Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'fu anhu. To idan mace ce sai ka ce Allahumma ghafir laha warhamha wa'fu anha wa'afiha wa akrim nuzulaha wa simu dakhalaha wa ghsilha bil ma'i was salji wal bard. Allahumma naqqiha min qadaya kama naqaita thawb al abyad min ad-danas. Jama'a ko mun fahimta? Wa abdilha daran khairan min dariha, ma'ana inda damirin namiji yake in mace ce ta rasu in ka zo sai ka canza shi ya koma zuwa gawa ainihin na mace. Jama'a wannan addu'a ce mai sauƙi da ya kamata kowane musulmi ya dage iya da maza da mata, domin maza ma ya halatta su yi gawa sallah, ya halatta maza su yi gawa sallah, mata su yi gawa sallah, sai dai mata suna yin sallah su individual ne ba a cikin jami'i ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Jama'a wannan ita ce addu'a da ake a kabbara ta uku. Sai kabbara ta huɗu ita ce addu'ar da ake yi ga rayayyu da kuma ainihin matattu. Jama'a ko mun gane? Ma'ana addu'ar nan ta garayu ne ga matattu. Wace addu'a ce? Ita ce Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa sagirana wa kabirana wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahayaytahu minna fa ahyihi alal islam, wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu alal iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudillana ba'dahu. Wannan ita ce addu'ar da ake a kabara ta huɗu jama'a. Ko mun gane? Aka ce Allahumma gafir li hayyina, ya Ubangiji ka gafarta wa rayuwunmu, wa mayyitina ka gafarta wa ainihin matattunmu, wa shahidina da waɗanda suke a halarcenmu, wa ga'ibina da kuma waɗanda ba sa nan, wa sagirana da ƙananan yaranmu, wa kabirana da ainihin manyanmu, wa zakarina da mazanmu, wa unthana da matanmu. Allahumma man ahaytahu minna, ya Allah duk wanda ka rayar da shi a cikin mu, fa yahi al-islam, Allah ka rayar da shi akan musulunci. Wa man tawaffaytahu minna, duk wanda kuma ka karɓi shi daga cikin mu, fatawaffahu alal iman, Allah karɓe shi yana mai imani. Allahumma la tahrimna ajrahu, ya Allah kada ka haramta mana ladan sallar wannan gawa da muka yi. Wala tudillana ba'dahu, ya Allah kar ka batar da mu bayan haka. Jama'a wannan ita ce addu'ar da ake karantawa a kabara ta huɗu. Yana da kyau dukkan wani wanda zai halarci sallar gawa ya tabbata da ya iya wannan, domin ita sallar gawa jama'a addu'a ce tsantsa a cikinta. Jama'a don haka ayi ƙoƙari a kiyaye, kuma duka addu'o'i ne masu sauƙi wanda in ka sa kanka zaka haddace su cikin sauƙi insha Allah. Sannan akan wani yakan rasu a masa kabara ba huɗu ba, wani a masa uku, a wani a masa biyar, wani shida, wani ma bakwai. Ana ƙara wa mutum kabara ta wuce huɗu ne gwargwadon yadda ya hidimtawa addini.
Ma'ana gwargwadon yadda ya taimaka gurin ɗaukakuwar addini, bisa gudunmuwar da ya bayar ta addini, bisa adadin yawan kabarin da za a yi masa. Da haka wanda yake so a masa kabara ta wuce huɗu bayan rasuwarsa, to sai ya ƙoƙari ya hidimta wa addini sosai da gaske da ikhlasi. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Jama'a, anan zamu dakata a cikin wannan shiri namu, sai kuma Allah ya kai mu gobe sai mu bayani akan abin da ya shafi yadda ake ɗaukar gawan, me ake karantawa idan an je za a sa a cikin kabari, bayan an sa mutum a cikin kabari me ake karanta masa, bayan nan menene abin da ya tabbata a sunna, ina makomar zaman makoki, ina makomar addu'ar uku, ina makomar addu'ar bakwai, ina makomar addu'ar 40, ina makomar addu'ar shekara. Insha Allah subhanahu wataala a cikin shirinmu na gaba abinda zamu tashi kenan. Muna roƙon Allah abinda muka karanta daidai Allah ya taimake ba mu ladan shi, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Sannan yan uwa, duk wanda ya ji mun karanta wani abu na kuskure, dan girman Allah ya ƙoƙari ya sanar da mu, ko ta hanyar ya comment a ƙasan bidiyon mu gani zamu gyara insha Allah, ko kuma ya kira mu direct ta ainihin number waya da yake ganin a cikin ainihin fuskar TV sa. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.